Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata, mai sauraro, idan baka manta ba, mun dakata ne a inda Rumana take roƙon Muktar ya gaya mata ciwon da ke damun mijinta Rayyan. Inda ya yi mata alƙawari zai gaya mata, take cewa ba za ta sanar da kowa cewa shi ya gaya mata ba. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Kujera ya nuna mata ya ce ta zauna, sannan shi ma ya samu wata ya zauna yana duban ta. Rumana, ina da yaƙinin kina da ko kuma za ki iya bawa Rayyan magani idan har da gaske kina son shi. Ya kuma warke sumul tamkar babu wani abu da ya taɓa damun shi. Idanunta ƙyar kan Muktar, ta zaƙu ta ji mai zai ce, mai ke da akwai? Bana zaton duk duniya akwai wanda ya kai ni ƙaunar yaya Rayyan. Hakanan babu wanda zai kai ni son ya samu lafiya. Maganar ma idan ina son shi bai taso ba Muktar, ka gayan kai tsaye me ke damun yaran Rayyan ɗina. Kai yake girgizawa a natse ya fara bayyana mata duk wani abu da ya sani da ke tsakanin Rayyan da Raihanan. Tun idanunta na buɗe tana sauraron shi har ta lumshe ido tana ci gaba da sauraron nasa kafin ya kammala tuna hawaye ya jike idanunta. Shirin da ya ji ta yi shi ke bayyana mata cewa ya kammala. A hankali ta buɗe idanun nata ta sanya gefen mayafinta ta goge fuskarta. Na gode ƙwarai dakto, na tabbata cewa ba don kai ba babu yadda za a yi na san da zaman wannan ɓoyayyen sirrin. Na gode. Ta ƙarashe maganar tana miƙewa tare da saba Islaha a kafaɗarta. A hankali take takawa, zuciyarta na wani irin harbawa ta kuɗa da al'amura daban-daban. A hankali ta tura ɗakin da Rayyan ɗin ke kwance, har yanzu barci yake, har ta zura ƙafarta sai ta cire ta dawo da baya. Sam sai ta ji ba za ta iya zama ba, kai tsaye ta juya ta fice daga asibitin. Motar da ta zo da ita ta buɗe ta shige, sannan ta tayar da ita a hankali suka fice daga asibitin. Cikin daƙiƙu suka isa gida, ta kulle ta riƙe hannun Islaha suka shige ciki. Shiru gidan yake kasancewar babu yara sai Lantana kawai a kicin tana girki. Sanda zuwa ta yi wa Rumanan ta tambaye ta ina Raihana, ta gaya mata tana makaranta. Ummu fa? Ta sake bata amsa, bata daɗe da shiga ba, bacci take. Ok, ƙyale kawai kada ki tashe ta, ta faɗa tana wucewa kai tsaye cikin falon. Ɗakin Raihana ta tura don abu ɗaya yake. Bakin gadon ɗakin ta ƙarasa tana zaunar da Islaha kai, sai kuwa ta bingire ta kwanciyar tajin ta akan gado, ita ma gefen gadon ta bi ta zauna tana mai da numfashi. A hankali take bin ɗakin da kallo tana tuna zamanin ƴan matancin su. Abubuwa da yawa suka dinga faɗo mata, duk da cewa yanayin ɗakin ya sauya, amma har yanzu gadajen su na nan da yanayin tsarin ɗakin. Sai ta miƙe a hankali ta isa ma'ajiyar hotunan su. Yau tana son gani, tana son tuna wani abu. Ta jawo album ɗaya ta koma gefen gadon ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin hotunan tana dubawa, waɗanda ba ƙaramin sake mata tasiri suka yi ba. Tamkar wani tishi suka yi mata game da wacece Raihana a wajenta. Ta zo tsakiya ta ci karo da littafin. Za ta iya tuna sanda ta ga Raihanan na ɓoyen littafin tare da hana ta taɓawa shekaru kusan 3 baya, sai ta zari littafin, ta ajiye album ɗin, ta buɗe littafin. Murmushi ta dinga yi a hankali ganin yadda Raihanan ta zauna tana zana ƙuruciyarsu. A hankali ta gangaro kan kalaman, kalaman da suka sanya ta ta sake imani. Ta kuma miƙe tsaye, hawaye na fita daga idonta. A hankali ta koma ta zauna tare da kifa littafin kan fuskarta. Dama da gaske Dr. Muktar yake? Ashe da gaske ne? Dan me Sisi, me yasa? Wannan wace iriyar sadaukarwa ce? Wannan wace iriyar zuciya ce haka? Wace iriyar ƴar uwa ce wannan? Me yasa kika zalunci kanki Raihana? Me yasa kika haramta wa kanki farin ciki saboda ni? Me yasa kika sa na zama silar azabtuwar zuciyarku da rayuwarku tsawon waɗannan shekarun? Tabbas na zama wawiya da na kasa fahimtar abin da Sisina ke so. Na zama azzaluma da na zama silar azabtuwar Sisina, wadda burinta a koda yaushe ta ganawa farin cikin, ta ga cikar burina. Da sauri ta ajiye littafin ta ɗauki photo album ɗin, ta maida littafin ciki ta miƙe ta mayar da album ɗin inda yake ajiye. Garin juyowa ta ji wani abu ya faɗo, a hankali ta duka, zobe ta gani mai ɗauke da double R irin nata ne sak. Abin da ya raba su da nata, wannan na azurfa ne, ba shakka daga Rayyan ta same shi, dan da ta san shi a hannunsa daga bisani ta bar ganinsa. Haka nan bata taɓa ganinsa a hannun Raihana ba. Kai ta girgiza ta maida zoben gurinsa a fili ta ce, ya isa haka, ya isa, wannan karan fagen na Rumana ne, ta faɗi tana juyawa wajen da Islaha take. Ta ɗauke ta sannan ta fice daga gidan ba tare da Ummu ta san ta zo ɗin ba. Duk cikinsu babu wanda ta ce da shi komai. Kujera ta sanya gaban gadon da yake zaune bayan ta gama bashi ti. Idanunta cikin nashi take kallon sa. Ni fa ki je ki gaya Muktar ya zo ya sallame ni. Babu kwanan asibitin da zan yi maman Islaha. Murmushi tai sannan ta ce, dama ai ko bai sallame ka ba ka warke yayi Rayyan. Kila ko bai sallame mu ba mun ma gudu gida kawai. Wannan ciwon da ka yau ya ƙare ya zo ƙarshe.
Cikin alamar tambaya yake dubanta, sai ta ɗaga masa gira. Eh, duk cutar da ta samu magani ai kaga waraka ta samu ko? Zaka samu Raihana, kaga ya zama dole sauƙi ya zo. Ci gaba yayi da dubanta ba tare da ya ce komai ba, ita ma kallon nasa take tana so ta ga reaction ɗinsa, sai dai duk yadda ya ji mamakin furucin daga bakinta hakan bai bayyana ga fuskarsa ba. Abin da ya sake saka mata yaƙini lallai Rayyan ɗin jarumi ne, bata tsammaci dakiyar har haka daga gare shi ba, ko da yake ba abun mamaki ba ne tunda ta fuskanci irin wannan dakiyar har ta tsawon shekaru 3 ko 4. Ganin cewa bai da niyyar furta komai baya ga kallonta da yake ya sanya ta cewa, eh yayi Rayyan, wannan karan zaka samu Raihana, zaka mallake ta. Wani irin zance kike irin haka ne Rumana? Bana son shirme da Allah. Gira ta ɗaga cikin alamun tambaya. Shirme kamar yaya? Raihana ce silar ciwon ka. Raihana ce silar rashin sukunin ka tsawon shekaru. Raihana kake burin mallaka. Eh, hakan ma ba laifi ba ne. Sisina ta cancanta. Ta cancanci haka. Tana da halaye da ɗabi'u da kyawun da za ta samu haka. Me laifi a ciki? Wani kallo yake mata jin maganar da take furtawa. Wa ya gaya miki wannan maganar? Kai tsaye ta ce da shi, bai zama lallai ka ji ba. Wannan ba ita ce damuwarka ba. Damuwarka ka samu Raihana, kuma za ka same ta. Shigowar Dr. Muktar sai ya katse musu mai da maganar da suke. Idanun Rayyan ɗin ƙyar akan Muktar, wani numfashi yake fiddawa cike da ɓacin ran da bai san dalilinsa ba. Kallon da ya ga Rayyan ɗin na masa kaɗai ya sanya shi shan jinin jikinsa. Da kyau, baka cika alƙawari ba, haka nan ka ci amanar da na baka. Tsaf ya gane kan meye yake magana, don haka ya tako a hankali inda suke yana duban Rayyan ɗin. Babu wata mafita Rayyan sai wannan. Zuciyarka ba za ta taɓa daina son Raihana ba. Hakan na nufin dawwamarka cikin cuta mai barazana ga yankewar rayuwar ɗan adam. Dan me za mu zauna mu zuba ido ka halaka bayan akwai mafita? Hannu ya ɗaga masa tare da ya dube shi ba. Tashi ka fita, ka je ka rubuto min takardar sallama ta, ya faɗa kansa tsaye, ya san Rayyan ɗin sarai, miƙewa kawai yayi yana murmushi ya kama hanyar ficewa. Idanunsa ya maida kan Rumanan, ki bar maganar nan inda take. Zan bar ta matuƙar ka tabbatar min ba kwa son juna kai da Raihana. Ido ya ɗan zuba mata sannan ya ce, na so Raihana, kuma har yau ina son Raihana, sai dai ba za mu yi aure ba kamar yadda ta sha alwashi a baya. Da sauri ta tari numfashinsa. Alwashin da ta sha ni ce sila. Kuma a yanzu ni ce silar zamtowar ta matarka insha Allah. Idan kuma na ce ni bana so fa, ko ba ka so, in dai ita tana so, to dole ka aure ta. Dole na bata farin ciki kamar yadda ta bani. Murmushi yayi yana kaɗa kai. To sai mu gani ai. Zan ga ta yadda zaki ma mijinki auren da ya riga ya ce baya so, ya haƙura. Zaka gani kuwa. Rai ya haɗe tsaf sannan ya ce, kina son ɓacin ranki kenan ko? Ka faɗa ta ɗaga. In dai akan wannan ne, na shirya wa hakan. Na shirya wa duk wani abu da ka shirya. Ta faɗi kanta tsaye, ido ya zuba mata na wasu 'yan sakanni sannan ya jinjina kai. A hankali ya sauka daga kan gadon ya nufi kujerar da ke ajiye gefe, ya ɗauki rigarsa 'yar saman ya zura, ya sanya takalmansa yana duban Rumanan. Ita ma sai ta miƙe tana gyara rufin mayafinta. Bai ce mata komai ba ya isa inda Islaha ke kwance tana bacci ya ɗauke ta ya saɓa a kafaɗarsa. Daidai lokacin Dr. Muktar ya shigo riƙe da takarda ya dubi Rayyan yana murmushi. Awo, da gaske guduwar za ka yi kenan? Eh, ban ga dalilin ci gaba da zamana ba ne a nan. Dariya Muktar ɗin yayi cike da tsokana. Eh kam, lallai. A yanzu baka da dalilin zama, ni ma na yarda da hakan. Tunda magani na dab da samuwa ko? Harara ya maka masa sannan ya murɗa ƙofa ya ficewarsa. Rumana ya miƙa wa takardar. Ni da Rayyan duk ɗaya ne. Ba sai kun je kun biya komai ba. Wannan maganin kawai zai sha na sati 2. Ki yi ƙoƙari madam ki ga komai ya tabbata. Na tabbatar ke ma hakan zai ƙara kwantar da hankalinki. Uwa uba, ladarki na ga Allah. Kai ta gyaɗa tare da faɗin, insha Allah Muktar, na gode. Sannan ta bi bayan Rayyan. Yadda ya share ta ita ma haka ta share shi har tsawon kwana 5 tana ta hidimarta ba tare da ta sake tada maganar ko ce masa wani abu ba, tana so ta ga gudun ruwansa. Da dare tana shiri cikin kayan barci yayin da shi kuma ya kammala nashi shirin yana tsakiyar gado zaune haɗe da hannayensa yana duban ta. Gefensa take shirin kwanciya ya janyo ta ta faɗa jikinsa ya matse ta. Lufta yi a jikinsa don ba ta iya bijirewa duk sanda ya sa ta a tarkonsa. Cikin dakiya da shan murya ce, wai me kike nufi ne? Kina nufin dan kin min tayi na ki amsa shine kika tsiri gaba da ni? Laifi ne idan na aikata hakan? Oke, a gurin ki ba laifi ba ne kenan? Eh, ta ce da shi, sai ya share ta ya shiga sha'aninsa dan ya fuskanci maganar take so a yi ta ja. Da safe yana shirin fita ta dube shi. Daddy, ina so na je ƙoƙi. Ya ɗaga kanshi yana kallon ta. Da daddare kuma? Eh. Shiru yayi sai da ya kammala abin da yake sannan ya ce mata, ki shirya da yamma ki je. Bayan sallar isha'i za ni gida sai na ɗauko ki mu taho tare. To, ta ce masa. Ƙarfe 5 da mintuna ta isa gidan.
Lokacin Hajiya Babba na zaune suna ta damba da gyangyaɗi, ba ta so bacci ya ɗauke ta ganin la'asar ce. "Oh, ke kuma daga ina?" Ta faɗi tana gyara ɗan kwalinta da ya karkace yana shirin faɗuwa. Sai da ta zauna sannan ta ce, "Kai Hajiya, ke dai koyaushe kamar tsohuwar 'yar jarida, ai ko sannu da zuwa kya fara yi min ko kafin tambayar ta biyo baya." "A'a, to ai dole na tambaye ki, na ganki haka la'asar sakaliya." Sai da suka gama 'yan barkwancin nasu sannan suka gaisa, ta miƙa ta shiga ɗakin Hajiya Ƙarama don su gaisa. Can ta da Kausar sun baje ita da Mila, baki Rumanan ta kama tana faɗin, "Da kyau, wallahi kuna sha'aninku. Wato Mila abin ma ɗan waken zagaye ce." Tana dariya ta ce, "Kin san Allah yanzu nake maganar ki, nace mu saka rana zan je ne miki wuni. Dama na san dole kin min mita." Nan ta zauna cikin su ta game da abokan surutu irin ta, sai shida ta fito ta goma gun Hajiya. "Ni fa magana na zo mu yi, Hajiya," ta faɗa tana zama gabanta. "'Yar nema. Dama na san taki ce ta kawo ki," in ji Hajiyan wadda ke gyarawa Islaha da ta barci kwanciya. Lokaci ɗaya fuskar ta ta sauya kafin ta fara maganar, wanda ke nuna cewa magana ce muhimmiya. Hakan ya sanya Hajiyan tattara hankalinta kan Rumana. "Hajiya, kin san cewa akwai alaƙar soyayya ta shekaru tsakanin Rayyan da Raihana?" Sai Hajiyan ta ɗan yamutse fuska. "Kamar yaya?" "Hajiya, Rayyan da Raihana suna son junansu tun kafin Raihana ta yi auren fari. Dalilin hakan ne ma ya sanya ta yin auren saboda ni." A hankali ta warware wa Hajiyan dukkan abin da ta sani. Da kanta Hajiyar ta sanya Rumanan ta mata kiran Dr. Muktar ta waya don ta sake samun tabbaci. Shi ɗin ma bai ɓoye komai ba, ya yi wa Hajiyan bayani. Miƙa wa Rumanan wayar ta yi, fuskar ta ƙunshe da murmushi. "Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya amsa addu'ata," in ji Hajiya. Sai ta sake gyara fuskar ta tana duban Rumana. "Ina fatan kunnuwana ba za su ji wani abu mara daɗi ba dangane da ke ba. Don na tabbatar ba tarbiyyar mu bace ko da kin bayyana hakan." Kai ta kaɗa tana duban Hajiya. "Haba Hajiya, haba. Kafin wani ya ga yin haka, ni ya kamata na gaya wa kaina. Kafin na yi wa Raihana halacci, ita ta fara yi min. Rama halacci sai ɗan halak. Ta sadaukar min da farin cikinta, ta je ta auri wani alhalin ba ta da yaƙinin za su rabu. Ta auri wani ta bar min Rayyan ɗin na rayu da shi har abada. Ita ma ta rayu da wancan har abada. Ta sadaukar min da Rayyan alhalin tana tsananin son shi. Don me ni zan kasa raba Rayyan tsakanina da ita duk da son da nake masa, duk yadda na kai ga kishin sa? Wannan ne kawai halaccin da zan mata. Wannan ne abu na farko da zan fara sadaukar wa sisina a rayuwarmu. Ta daɗe tana sadaukar min da abubuwa tun ƙuruciyarmu. Duk abin da na nuna ina so, tana iya bar min shi ita ta haƙura. Ita ce wadda ta zama silar daidaituwar alaƙata da Rayyan a sanda ya zo ya tadda ni mai tarin abokai da ƙawaye. Sau nawa tana rufin asiri, tana mai da laifukan da na aikata zuwa kanta. Hajiya, shekara nawa Raihana ta yi tana jure raɗaɗin rashin wani abu mai muhimmanci da ta fi son sa a rayuwarta, wanda na tabbatar ni a karan kaina ba zan iya jure shi ba." Kai ta ci gaba da kaɗawa, hawaye na fita daga idonta. "Ba ni da juriya da jarumta game da zurfin ciki irin na Raiha. Amma wannan karan ina fatan na fita dukkan waɗannan abubuwa. Ina fata ne mata sadaukarwar wadda za ta tattara dukkan wata sadaukarwar da ta taɓa yi min. Ina fatan na bata farin ciki kamar yadda ta bani. Na bata fata na yin ingantacciyar rayuwa." Jikin Hajiyan a sanyaye take duban jikar tata. Tabbas ta riga da ta sani kishi ba ƙaramin abu ba ne. Halas ne a gun Rayyan ya aure su duka. Hakanan su ma suna da haƙƙin bawa zukatansu abin da suke so. Bai kamata ba, ba kuma adalci ba ne su rintsa ido su ki kowa sai diyarsu, su take gaskiya da duk wani abu da ya kamata saboda jin daɗin tasiyar. Amma Raihana mutum ce, suna jin ta cikin jininsu kamar yadda diyarsu take. Tana da dukkan wasu halaye managarta wanda sau tari a gunta diyarsu take koyo. Allah ya yi miki albarka, Umma Rumana. Na gode wa Allah da biki zama mai son zuciya ba. Duka ita duniyar dama nawa take. Yaran yanzu ne suka ɗauke ta wajen zama. Ko yanzu ko anjima ko yau ko gobe dole ka bar ta. Bayan ka bar ta ɗin kuma babu abin da zai tsaya za a fasa shi saboda kai. Saboda haka Allah ya sani na daɗe ina yi wa Raihana sha'awar auren Rayyan. Saboda na san za ki samu managarciyar abokiyar zama. ‘Ya'yanki za su samu abokiyar zaman uwa ta gari. Haka mijinku zai samu walwala da kwanciyar hankali. Kai Rumanan take gyaɗawa tana share ƙwallarta, sannan ta duba Hajiya. "Amma Hajiya, akwai matsala. Dalilin da ya sanya na tunkarar ki da maganar kenan." "Matsala kuma wacce iri, Ruma? Na yi zaton daga gare ki ne idan ma za a samu matsala." "Rayyan ne, Hajiya." Bata ɓoye mata dukkan yadda suka yi da Rayyan ɗin ba, ta bayyana mata. Kai Hajiyan ta girgiza. "Barni da shi. Ɗauki wayar ki ki kira min Yusufu da Talatin dukkan su, ki ce ina son ganin su bayan sallar magariba. Yau nake so a gama ta." Wayar ta ta zaro.
Ta kira su dukkansu suka amsa cewa suna tafi daga kasuwa, za su zarto da yardar Allah. Ajiye wayar ta yi tana kallon Hajiya. Amma Hajiya, ina neman alfarma guda ɗaya. Ba tare da ta jira Hajiyan ta amsa ba ta ɗora. Idan zai yiwu, ba na son Raihana ta san da maganar nan. A barta a rufe har zuwa wani lokaci. Wallahi Hajiya, na san halinta sarai, tana iya bijirewa zancen. Ni na gani na ji kuma a jikina. Ta sha alwashi Hajiya, ta kuma dage kan ra'ayinta tsawon shekaru. To na tabbata a 'yan watannin nan babu abin da zai iya sauya ta. Hajiya, in dai Raihana ce, tana iya sake auren wani akan ta auri Yaya Rayyan. Kai Hajiyan ke gyaɗawa tana sake nazarin maganar. Shiru dukansu suka yi suna jinjina lamarin. Zuciyar Daji Dalhatu fes, hakan ya nuna har saman fuskarsa. Yayin da Alhaji Yusuf shi ma haka tashi zuciyar take, amma ya nuna kara bai bayyana ba. Yana tausayin yarinyar, yana tausayin maraicinta, yana ganin ƙimarta, yana ƙaunarta kamar daga cikinsa ta fito saboda nagartar da take gare ta. Alhamdulillah. Wallahi Hajiya, na daɗe ban ji wani al'amari da ya faranta min rai kamar wannan ba. Kullum da batun yarinyar nake kwana nake tashi, sai na dinga ganin kamar gazawar mu ce ta fito da ita daga ɗakin mijinta. Alhali kuma har yau tana Ruma tana nata ɗakin. Kuma a yanzu babu wanda za mu bawa aurenta ko mu koma mu kwanta mu yi bacci hankalin mu kwance kamar Rayyan ɗin. Wannan zancen ya yi min daɗi Hajiya ƙwarai. Ya ƙara shi maganar fuskarsa ƙunshe da murmushi. Hajiyan ta sake mai da dubanta ga Alhaji Yusuf. Yusufu, ban ji ka ce komai ba. Gyaran murya ya ɗanyi. To Hajiya, ai ni gani na yi ita Rumana kamar ba mu kyauta mata ba idan muka ce za mu yi haka. Dakatar da shi ce da sauri. Au, abin da yara suke so za mu yi ko abin da ya dace? Waye san da zancen ma a cikin mu banda ta zo da maganar? Mu ji tsoron Allah, mu duba maraicin Raihana, mu yi mata gatan da ko bayan ranmu ba za ta taɓa tozarta ba, za kuma ta ji gajiyar abin da muka yi ɗin daga kan 'ya'ya har jikokin jikoki. Kai yake jinjinawa cike da gamsuwa, kusan shine mutum na farko da za ya so hakan. Ba ya faɗi ba ne saboda yana adawa da abin, ba ya faɗi ba ne saboda yana adawa da abin. Akwai kara da nuna kawaici. Haka ne Hajiya, Ubangiji Allah ya musu albarka, ya tabbatar da alkhairi, ya sa albarka. Amin ya Allah. Sai ta kuma gaya musu alfarmar da Ruman ta roƙa sannan ta ɗora. Ni kaina na amince da abin da ta faɗa ɗin, don Rayyan na san yadda zan biyar da shi. Amma ita yarinyar tabbas za ta yi ta jin nauyin ku, balle tana tsakanin mu, za ta dinga gani kamar wani abu ne. Barin ma mu mata da ba a raba mu da gutsuri tsoma. Don haka bana so ta sani. Ko da ta san cewa za a yi auren nata, amma kada ta san cewa Rayyan ne wanda za ta aura ɗin. Ko su Maidugurin ku bar su kawai a zuwan wani ne. Idan lokaci ya yi ko ta kama ko zancen ya fito ta sani. Ba su da damar musawa, duk abin da Hajiyan ta faɗa ya tabbata nasu kawai amin ne. Alhaji Dalhatu ne ya fara sanya hannu cikin aljihun rigarsa yana faɗin, bari ma ki gani kawai Hajiya. Ya fiddo da 'yan dubu-dubu, duk da cewa ba sabbi ba ne amma a shirye suke, da alama daga banki ya karɓo su zai yi wata hidimar. A tsakaninsu ya ajiye. Ga sadakin ɗana na Rayyan, 50,000 ce. Murmushin farin ciki ya kufce Hajiya. Tabbas babu shakka wata dangantakar daga Allah take, musamman idan aka gina ta saboda Allah. Ubangiji ya yi muku albarka. Kai Yusufu, ɗauki sadakin ɗiyarka ka ƙirga da kanka. Shi ɗin ma fuskarsa ƙunshe da murmushi ya ɗauki kuɗin. Ƙasan zuciyarsa cike fal da ƙaunar bayin Allah masu tarin karamci da sanin ya kamata. A aljihu ya sanya yana faɗin, babu haka tsakanin mu Hajiya, ai babu lissafi tsakanina da Dalhatu. Allah ka duba niyyar mu da nufin mu, ka sanya albarkarka cikin wannan haɗi. Basu bar gaban Hajiya ba, sai da ya kira ta sa mahaifiyar Rahina ya feɗe mata komai, sannan ya haɗa ta da Hajiya babban suka sake magana. Ita ma addu'a ta yi sosai tare da sanya albarka mai tarin yawa. A bakin ƙofa suka yi kacibis da Rayyan ɗin wanda ke ƙoƙarin shigowa gidan cike da girmamawa da ladabi ya tsugunna ya gaida su sannan ya shige ciki, sai da ya leƙa ya fara gayar da Hajiya ƙarama. Rumana na ɗakin zaune ita da Kausar suna hira, duk da rabin hankalinta ba a nan yake ba, yana ɗakin Hajiya babban. Mun bayansa ta yi bayan sun gama gaisawa da Hajiya ƙarama ya fice. Tana zaune inda take zuciyarta cike da farin ciki, fuskar ta kaɗai za ka kalla ta gaya maka hakan. Ta ɗaga kai tana amsa sallamar Rayyan ɗin tare da yi masa maraba da kuma ɗan tsokanar shi irin na jika da kaka kamar yadda suka saba. Ya ɗauke ta ne tamkar kakarsa wadda ta tsugunna ta haifi abbansa. Rashin kakar a kusa yasa ita yake ɗan ja wasan jika da kakar lokaci-lokaci. Gefensa Rumanan ta zauna, ya waiwaya ya dube ta bayan sun gama gaisawa da Hajiya. Yaya dai madam? Na kamar a gajiye kike. Kai kawai ta kaɗa masa.
Alamun ba komai, nazarin ta yi kaɗan sannan ya mai da kai zangon Hajiya. Gafurarka, yadda yau kake na musamman haka na maka damu na musamman, cewar Hajiyar tana tada shi. Tana tashi da kanta ta ɗauko masa furar daga firiza ɗinta ta ajiye masa haɗe da ludayi. Kusan duk sanda ya zo gidan sai ya sha furar, yana jin daɗin damun na Hajiyar, nonon su mai kyau ne har maiƙo yake. Buɗe kwanon yayi, ya sanya ludayi ya fara motsawa yana murmushi ya ce, "Yau ni ne na musamman ɗin, hala yau auren ake yi sosai da ni, Hajiya." Ƙwarai kuwa, ƙiris ya rage ka zama angon mutum huɗu, ka ga mun rufe ƙofa. Dariya ya cikin rashin bawa batun muhimmanci, ya ɗauka duka wasa ne irin na Hajiya. Wa da wa kenan? Ni dai na ce ban yi da ku, kuma na tsufa. Umma Rumana ta kawai na sani. Ai kuwa aure da mu dolen doliya. Ni uwar gida, sai Hajiya ƙarama ta biyo. Rumanan taka dole ta biyo mu a ta uku. Ga kuma Raihana tafe. Wani saukar lugude ya ji cikin ƙirjinsa har ya kasa haɗiyar furar da ya kurɓa ɗin. Zuciyarsa ta shiga da warwarar maganar da Hajiyan ke yi. Raihanan gaske ko wasa? Ko kunnensa ne bai ji daidai ba, ko wasan Hajiya ke masa? Kamar ta san me ke yawo a ƙirjinsa sai ta yi murmushi. Ina cewa kaga fitar iyayen naka. Sadakin Raihana na aljihun abban ku Yusuf, daɗin ku Dalhatu har ya bayar. Wannan karan dukansu shi da Rumanan maganar ta daka, shi kwan mukutti haɗiye furar bakin nasa baki ɗaya lokaci guda har ya so ƙwarewa. Saɓanin Rumana da ta lumshe ido tana jin yadda zuciyarta ke daka, dakan da ta rasa dalilinsa. Gefe ɗaya kuma zuciyarta na mata sanyi ganin cewa ta kusa cika burin sisinta. To mai sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don jin ya turka-turkar za ta kaya, ya Raihana za ta karɓi maganar, ya Rayyan zai karɓi.